بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا ونحن عصبة إن أبانا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta ranar Lahadi, watan Ramadan yana da kwana 2, 1446 hijiriya, kuma yau muna ranar 2 ga watan March, watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine majalisunmu na biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf. Jiya Allah ya kaddare mu da karanta aya ta farko zuwa aya ta biyu, amma da kasancewar buƙatar mu haɗe gaba ɗaya karatun a waje ɗaya, za mu buƙaci Alaramma ya faro mana daga ayar farko domin mu haɗe karatun baki ɗaya a cikin wannan sura mai albarka. A Sheikh Alaramma Abdulrashid Sulaiman Jega, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Farko a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf, kai bayani akan cewa ta sauka a garin Makka bayan Suratu Hud, kuma mun faɗi dogon tarihin abinda malamai suka faɗa na abin da ya faru kafin saukarta. Lokacin manzala sallama yana cikin jinyar damuwa ta halin da ya tsinci kansa a ciki na bijire masa da Qurayshawa suka yi da kuma ƙoƙarin toshe masa hanyar da'awa, har ya tafi zuwa Ta'if. A hanyar da'awarsa ta zuwa Ta'if ya gamu da ƙalubale iri daban-daban. Daga baya aka yi mi'raji da shi, aka sauka masa da surori na rarrashi, wanda Suratu Yusuf tana ɗaya daga cikin waɗannan surori.
A wannan sura, kamar yadda Imam Nasa'i da Ahmad da Ibn Hibban suka rawaito daga Abdullahi, daga Uqbah ibn Amir, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, nake cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, aqri'ni surata Hud wa surata Yusufa wa ila akhirih. Ya roki manzo Allah sallallahu alaihi da ya karantar da shi suratu Hud da suratu Yusuf. Anan ya faɗi sunanta a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da shi akan cewa sunanta suratu Yusuf. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa kuntu bi Hims, wata rana na tsinci kaina a garin Himsa ta ƙasar Siriya yanzu kenan, Homs. Faƙala li ba'd al-qawmi, sai wasu mutane suka ce min iqra alaina, da Allah yi mana karatun alqur'ani, muna so mu ji qur'ani. Fa qara'atu alaihim surata Yusuf, sai na karanta musu suratu Yusuf. Ka Abdullahi dan Mas'ud ma ya kira ta da suna suratu Yusuf. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Amr ibn Maimun, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yake ba da labarin kisan da aka yi wa Sayyidina Umar na gilla. A ciki yake cewa kana Umar idza marra baina saffain, dama Umar ya kasance idan ya zo wucewa tsakanin sahu guda biyu ana sallah, qala stawu, idan aka tada iqama, to sai na Umar baya tada sallah sai ya bi sahu bayan sahu. Idan ya zo tsakanin sahu da sahu sai ce musu ku daidaita sahu, hatta idza lam yara fihinna khalalan taqaddama fa kabbara, sai in ya tabbatar da cewa gaba ɗaya an cika sahu babu wani waje da aka bari, to sannan sai ya dawo ya tada sallah. Wa rubbama qara'a surata Yusuf, da yawa sai na Umar yakan karanta musu suratu Yusuf a sallar asuba, aw an-nahl, ko ya karanta musu suratul Nahl, aw nahwa zalika fi rak'ati al-ula. Sai na Umar an san shi da tsawaita karatun sallah, musamman sallar asuba. To shahid anan yana karanta suratu Yusuf. Sahabbai duka sun san sunanta ne suratu Yusuf, duba da waɗannan misalai. Watakila an keɓance ta da suna suratu Yusuf ne kamar saboda gaba ɗaya maudu'in nata tarihin Annabi Yusuf ne a ciki, tun daga farkon ta kusan har zuwa dab da ƙarshe. Kuma Annabi Yusuf alaihi salam an ambace shi a Ƙur'ani su 27, gaba ɗaya 25 a cikin wannan sura ne. Biyu ne, ɗaya a cikin suratul An'am lokacin da ake faɗar sunayen annabawa a cikin watilka hujjatuna, ɗaya kuma a cikin suratul Ghafir, wa laqad ja'akum Yusufu min qabl bil bayyinat. Gaba ɗaya kuma an tattare tarihin nasa a cikin wannan surar baki ɗayanta. Daga nan kuma ba a sake ba da labarin tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan kusan kissa ce wacce take ta yi fice a Ƙur'ani. Za ka ga a cikin ƙasasul Ƙur'an akan maimaita kissa sama da su ɗaya. Kamar Annabi Musa alaihi salam, za ku ga ai an karkasa kissoshinsa a wurare daban-daban, an kawo a nan, an kawo a can, an kawo a nan. Har ma wasu daga cikin 'yan ciranin addini wanda ake ce musu orientalist, al-mustashriqun, wanda ba musulmai ba ne amma suka shigo cikin musulunci suke yin bincike akan musulunci, wasu da sunan raya ilimi an same su haka, ba su damu ba ko da za su yi wa addini hidima, za su iya samun littafi wanda yake da ɗaɗɗe ne yana nan ya shekaru, kamar yanzu a cikin littattafan daular Usmaniya wanda manya-manyan zaratan daular suka wallafa, ko Shehu Usmanu da kansa rahimahullah, ko ɗan uwansa Shehu Abdullahi, ko ɗansa Muhammad Bello, ko wasu daga cikin 'ya'yansa, ya zama littafin yana na yanzu da rubutun hannu, su ɗauka su bibi diddigin rubutun su fitar da shi a tsari mai kyau wanda za a iya karantawa don a hidimta wa ilimi. Wasu kuma a'a, sun yaka ne don su zaƙulo wani abu da za su ci zarafin musulunci, sai su bi su ta bincike, su ta bincike. To An samu da yawa sun amfani da musulunci, wasu kuma sun cutar da musulunci a cikin 'yanci ranar addini al-mustashriqun. To daga cikin irin abin da suke cewa, ya za a yi Qur'ani sai ta kawo kissa kuma sai ta maimaita ta? To akwai hikimomi da yawa wajen maimaita kissoshi, kamar yadda malamai suka faɗa, wanda hikimomin suna da yawa, lokaci ba zai bari ba a nan mu ambato su. Sannan kuma akwai hikima wajen tara kissoshin a waje ɗaya, kamar yadda aka yi wa surar Yusuf, wanda mafi girman saƙon da take nuna mana shine nuni da tabbatar da cewa duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya jure wa rayuwa, to in Allah ya yarda duk girman bala'i zai ga ƙarshen sa. Idza ra'aita al-layla yamtaddu yamtad fa'lam anna as-subha qarib. Idan kaga dare ko az-zalama yashtad, duhu yana ƙara yi ana kusa asuba, duhu yana ƙara yi ana kusa asuba, mai haƙuri ne kawai zai ga asuba. Idan aka ja igiya kaga ana ta janta, ana ta janta, ana ta janta, to ka sani ta kusa tsinkewa a huta gaba ɗaya. To haka ita ma suratu Yusuf abin da take haska mana kenan. Kuma a ciki tana kwantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali tare da sahabbansa, domin su gane cewa yadda Annabi Yusuf ya ta shiga cikin sarƙaƙiya ta rayuwa Allah ya fitar shi, to Allah shi ne yana nan kuma shi zai fitar da su daga duk halin da suke ciki. Asa farajun yakunu asa nu'allilu nafsana bi'asa wa in laqaita hamman yakbilu nafasa fa aqrabu ma yakunu al-mar'u min farajin idha ya'isa. Suna cewa wai sahirat a'yunun wa namat uyunun fi umurin takunu aw la takunu, inna rabban kafaka ma kana bil amsi sayakfika fi ghadin ma yakunu. Allah da ya isar maka abin da ya faru a jiya, to kuma shi zai isar maka da abin da zai faru a gobe insha Allah. To Allah madaukakin sarki ya ce alif lam ra, mun yi bayani a jiya cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, Allah shi ya fi sanin me ake nufi da wannan. Amma dai surori 24 ne ko da biyar duka an buɗe su da wannan kuramin baki: Baqara, Ali Imran, A'raf, Ra'ad, Hijr, Ibrahim, Kahfi, Taha, har dai zuwa ƙarshe duka an buɗe su da kuramin baki. Wanda kuma kamar yadda na faɗa a jiya cewa baƙaƙen guda 14 ne, nassun hakimun qati'un lahu sir. Amma akwai abubuwan da malamai suke istinbati ganin cewa an lura cewa yawancin surorin da suka fara da waɗannan kuramin baƙi suna ɗauke da irin wannan yanayin. Mun yi bayanin su a cikin suratu Hud, tilka ayatul kitabi al-hakim. Wannan ayoyi ne na littafi. Tilka ayatul kitabi mubin, waɗannan ayoyin da ake karanta muku, ayatul kitabi mubin, ayoyi ne fa na littafi al-mubin wanda ya kai matuƙa wajen fito da abubuwa fili. Shine alqur'ani mai girma wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ce ay hadhihi ayatul qur'ani al-wadih min jihati ahkami, hukunce hukuncensa ba magana sarƙaƙiya a cikin su, wa alfazihi, lafuzzansa ba magana sarƙaƙiya a cikin su, wa sa'ir ma hawahu, duk abin da qur'ani ya kunsa min sunufi ma'ani, na irin nau'o'i na ma'anarsa, albayyin sidquhu. Wai dan ka tallata gaskiyar alqur'ani ba sai ka yi ƙarya ba, sai ka shiga ka fita ba. Shi alqur'ani zuma ce, mai ita baya buƙatar sai yayi talla, mai maɗi shi ke talla, mai zuma har gida ake biyo shi. Domin da yawa kafirai sun shiga cikin kogin alƙur'ani da zuma samu wani abu da za su ci zarafin alƙur'ani, ƙarshe sai su buge da musulunta, ko kuma da ƙarshe su gaza su tabbatar da cewa sun kasa. To shi yasa al-mubin ay al-bayyin, ko kuma al-mubayyanu ayatuhu, al-mubayyanatu ayatuhu wal mubayyanu i'jazuhu. Duk abin da ka sani na alqur'ani a fili yake, innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Haƙiƙa mun saukar da shi wannan littafi qur'anin a matsayin surori da aka harhaɗa su, wata a jikin wata, wata a jikin wata.
Su kuma surorin ayoyi ne suka harhaɗu suka ba da su, su kuma ayoyin jumloli ne da maganganu suke haɗuwa su ba da ayoyin. Dan da wuya kaga aya da magana ɗaya, amma kan iya samu. Su kuma jumlolin kalmomi ne ake haɗa su, tudammu ba'daha ila ba'd, domin alquran ma'khudun ne min alqur, shine haɗa abu da abu. Wa minhu alqira'a, shi yasa ake cewa qira'a, saboda ana haɗa harafai su haɗu su ba da kalma, a jona kalma a jikin kalma, a fitar a matsayin karatu. Asalin larabcin qira'a kenan, kamar yadda Amr ibn Kalsum a cikin mu'allaqarsa yake faɗa, yake cewa: turika idza dakhalta ala khala'in wa qad aminat uyun al-kashihina zira'i aytalin adma'a dhikran hijanan lawn lam taqra janina. Yana yabanta yake cewa idan turika, sai ta nuna maka, idza dakhalta ala khala'in, in ya zama kuna wurin da ba kowa, wa qad aminat uyun al-kashihina, kuma ta samu nutsuwa cewa idanuwan magulmata ba sa ganin ta, to za ta nuna maka zira'ai aiqal, wato irin dogayen hannuwa da ƙafafu irin na barewa. Adima ya ce wankan tarwaɗa ce, dikiran, ga ta kuma ‘yar budurwa, hijanan launi, wacce take da launi mai ƙyalli mai kyau, lam taqra janina, bata taɓa tattaro jariri a mahaifarta ba, taɓa haihuwa ba. Lam taqra, kaga alqira'atu a nan bi ma'ana ad-damm. To qur'anin littafi ne da ya haɗa surori da ayoyi da kalmomi da jumloli, arabiyyan, gaba ɗayan sa larabci ne. La'allakum ta'qiluna, mun saukar da shi ne don ku hankalce shi, ku gane shi. Shi yasa nan mas'ala guda biyu, wasu malaman suka ce gaba ɗaya Qur'ani babu abin da ba larabci ba, komai larabci ne. Amma wasu malaman kuma sun saba wannan, suka ce a'a, a cikin Alƙur'ani akwai abin da asalinsa ba larabci ba ne, daga baya ne Larabawa suka ɗauko shi suka mayar da shi larabci. Wannan kuma isar harshe kenan da bunƙasarsa da cikarsa, ya zama ya iya aran kalma ya dawo da ita ta zama kalmarsa. Kamar harshenmu na Hausa, kana ce mun yaba harshenmu, harshenmu ya shiga cikin ƙabilu na kusa, ya aro kalmomi kuma ya mai da su asalin nasa, wanda a yanzu da za a tsaye da kai ma a ce ka ɗauko asalin na da da can ɗin kafin Bahaushe ya haɗu da waɗannan ƙabilun, ba za ka iya ba. Yanzu sunayen ranaku dukkansu da larabci muke faɗa su: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, dukkansu larabci ne. To ai kuma kowa ya san cewa Bahaushe akwai ranar da ya haɗu da Balarabe. Kafin ya haɗu da Balarabe bai san shi ba, to ya ke kiran kwanakin, yana da nasa sunayen da yake gaya musu. Amma yau da gobe ma har an ma mayar da su Hausa. Akwai kalmomin da asalinsu daga larabci aka same su, amma yau da gobe ma gaba ɗaya Bahaushe ma ba ma shi da su. Yanzu littafi ai larabci ne, kamar yadda na ji Profesa Bunza a Amadallahu Baqa'ahu yana bayani a wani darasi nasa. Ta asali littafi daga buzanci aka samo shi, su kuma buzaye sun same shi ne daga Larabawa, alkitab. Mutum da ba su iya cewa al ba, su yawanci al ɗinsu tana musu nauyi, sai dai su mai da ita li. Alkitab sai su ce likitab, likitab, likitab. Mu kuma Bahaushe sai ya ɗan yi mata ɗan kwaskwarima, sai ce littafi a madadin likitabi. Misali irin su liman, idan aka ce ka faɗi sunan liman da Hausa ba ka san Bahaushe, Bahaushe kalma ce. To kaga asalinta ba Hausa ba ce, amma ta zama Bahaushiya. Kalmar gwani, asalin gwani kalma ce ta Kanu, ta bare bare. Mu da Hausa ana cewa hatsabibi, amma hatsabibin ta yi nauyi yanzu in ba a abubuwa na daban ba. Yanzu ba za ka samu gwani Abdulrashid ka ce masa hatsabibi ba, tare cewa hatsabibin ne a wajen karanta Ƙur'ani. Amma yau da gobe kalmar saboda tasirantuwa da gabas wajen hadda Ƙur'ani, sunan da suke faɗa mu shi muke faɗa. To ƙarshe ma sai kalmar ma ta zama ma da Hausa ma gwani kawai, an ce gwani wanda ya ƙware a abu.
Shi ma larabci ya ari wasu kalmomi irin su qistas, irin su qistas, irin su kiflai, da waɗansu kalmomi dai, waɗansu daga Fasha, daular Fasha, Farisa kenan, wasu kuma daga Roma, daga an ce Farisiyun mu'arrab. To sai to wannan tunda an mayar da shi larabci, wannan ba zai hana Qur'ani ya tashi daga kitabar arabiyya, Qur'anin arabiyya, balarabar Qur'ani. Akwai wasu da zaka sun ce wai kowane yaren duniya akwai shi a Qur'ani. Wannan magana gaskiya ya kamata a duba ta, ba lallai ta zama gaskiya ba. Ai baya cikin manufar Qur'ani magana da yaren ka. Shi manufar Qur'ani shine kawo shiriya. Ita kuma shiriyar kawai ana yin amfani da hanyar da ta samu domin isar da ita. Saboda haka manzo Allah sallama ba kowane yare yake yi ba, yarensa na larabci yake yi, kuma ba a taɓa rawaitowa cewa wani ya zo da wani yare ya magana da manzo Allah sallallahu alaihi ya ba shi labari ba. Amma in dai larabci ne irin wanda ake yi a nan, ba a taɓa jin manzo Allah ya yi kure ba. Wannan ya ishe ka yi alfahari da shi a matsayin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sai ya ce ai gashi nan ma haskirin su kul i wa rabbi, ai i ɗin nan ai Hausa ce. Kaga ana ta ƙoƙarin nuna wa mutane wajen su bi a Qur'anin arabiyyan balarabe ne. Ala ramma karanto mana ayoyin cikin suratul Shu'ara, wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Na'am.
نزل به الروح الأمين.
Na'am.
على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Walau nazzalnahu qur'anan a'jamiyyan.
ولو نزلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Na'am.
أعجمي وعربي.
Na'am.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Wannan abin da ayoyin nan suke nunawa shine Qur'ani dai balaraban littafi, kuma Allah ya saukar da shi la'allakum ta'qiluna, dan ku hankalce shi. Shi yasa shi alqur'ani ba jinsa kawai ake ba, amma jin ma ibada ne. Shi kaɗai ne littafin da jinsa kaɗai kawai ka tsaya ka kasa kunne ka ji shi, iya jin da kai Allah zai baka lada, saboda umarni ne. Mai Allah ya ce a cikin ayar A'raf, wa idza quri'a al-Qur'an.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu, ku saurare shi. Fastami'u lahu, ku saurare shi, sai da aka ƙara ta'ul ifti'al ma da ana maka sauraron ba wai kawai sauraro na je kana yi ka ba, ka nutsu ka saurara, tunda az-ziyadatu fil mabna tadullu ala az-ziyadati fil ma'na. Ba ce fasma'u lahu, fastami'u, ku kasa kunni ku ji. To sannan idan kana wani abu da yake shagalar da kai, ko da magana ce, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, wannan zai sa Allah ya muku rahama. Ashe kenan sauraron sa ma lada ne. To ba zai isa ba kawai ka saurare shi, ba zai isa kawai ka yi shiru ba, to kuma sai ka haɗa da gane me ya ƙunsa. Wanda a nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalin mu ta hanyar aibata mana, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, afala ya tadabbaru.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Ta Muhammadu kenan, suratu Muhammad, ko ma ta cikin Nisa'i.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am. Kaga sai ka yi tadabburi. Tadabburin kuma shine ka sa magana a zuciyarka ka sake kallanta. Idan akwai wani abu na hikima, ka jujjuya hikimar ka fito da ita. Akwai wani abu na wa'azi, Ka ƙara ganawa da zuciyarka wajen karɓar wa'azi. Idan akwai wani abu na motsa mutum, ka sa abin a cikin zuciyarka ya motsa ka, saboda akwai bayanai na aljanna a ciki, akwai bayanai na wuta. Kakka bari bayanan aljanna su wuce haka nan ba tare da ka tsaya ka motsa ta yadda za ka roƙi Allah aljanna ba. Kar ka bari a tsoratarwa akan wuta ta zo ta wuce ba tare da ka sa abin a zuciyarka, ka motsa abin, ka juya abin. Kar ka bari masu sauraron ƙur'anin shaiɗan su fika, saboda shi ƙur'anin shaiɗan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe tsayawa ake yi ana tadabburinsa, kaga har ana kuka ma. Ala qul lahum qawla 'abdin nasuhin wa haqqun nasihati an tustama' mata 'alima an-nasu fi dinina bi anna al-ghina sunnatan tuttaba' wa an ya'kula al-mar'u akla al-himari wa yarqusa fil jam'i hatta yaqa' wa qalu sakirna bi hubbi al-ilahi fa hal askara al-qawma illa al-kisa' wa yuzkiruhum an-nay wa hubbu al-ghina wa yasin law tuliyat man sada. Abin da yake sa su su dinga shiga cikin jazaba da maye shine idan ana kaɗa molo ko ana busa sarewa ko ana buga dindifa ko ana buga kuntukuru ko kuma wani abu dai daga cikin abubuwa na kiɗa. Yanzu idan aka taɓa bishi, idan akwai wani ƙaura ko mafarauci, sai kaga ya fara zanzana, jikinsa yana karkarwa saboda abin ya shiga zuciyarsa. In aka busa ƙaho, sai kaga wani yana nema ya fita hayyacinsa saboda abin da ƙahon yake cewa da abin da kiɗan yake faɗa ya riga ya cakuɗu da zuciyarsa, ya hankalci abin. Sai ce cewa yasinu lautuni, yadda za a karanta suratu Yasin gaba ɗaya man sada, ba za ka ga mutum zuciyarsa ta fashe, tunaninsa ya karkata. Saboda shi ƙur'ani yana ƙunshe da nauye-nauye da hukunce-hukunce. Tuliyar kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraqu sahin lahi wa atal ghina'u fa kal hamir tanahaqu wallahi ma raqasu li ajli llahi dufun wa mizmarun wa naghmatu shadin fama tara'aita ibadatan bimalahi ثقل الكتاب عليهم لما رأوا تقييده بأوامر ونواهي إلى آخره. Yace an karanta Qur'ani sai kaga an sunkuyi, sun sunkuyi da kai, ba wai dan tsoron Allah ba, a'a, wato sun kuyar da kai ne irin ta mutumin da yake da rafkanuwa da wargi. Amma da kiɗa ya zo, fa kal hamiri tanahaku, sai kaga suna ta ihu kamar jakuna. Yace wallahi ba dan Allah suke yin irin wannan ba, dindifa ce da sarewa. Yaushe za a bauta wa Allah kuma da kayan wargi da wasa? Qur'anin ne yayi musu nauyi da qulal kitabu alaihim, saboda shi yana kunshe da adabaibaye yake da ayi kaza kar ayi kaza, da haka su sun fi son ayi kiɗa a tashi. To shi ma Qur'ani an saukar da shi ne dan a hankalce shi, la'allakum ta'qilun. Shi yasa wannan ƙalubale ne ga malamai ga baki ɗayansu masu wa'azi da tafsiri, wallahi su ji tsoron Allah, su mai da hankali lokacin da suka saka Ƙur'ani a gaba wajen fito da shiriyar Ƙur'ani da isar da ita zuwa ga mutane da salon da Allah ya hore musu. Kar ka taho majalisin tafsiri da haushin wani, da ka zauna a tafsiri ka fara auna masa maganganun da za su warkar da zuciyarka, ka cika wa mutane kunne da maganganu na mai da martanin da in martanin ya mayu to kai ne za ka ji daɗi. Kai ko su ne suke so a mai da martanin, ba shi ne manufar farko ta ƙur'ani ba. Manufar farko ta ƙur'ani shine a hankalci abin, ka janyo su, ka gayyato su, ku yi nazari da tadabburin ayoyi, la'allakum ta'qilun. Eh, ban ce mai da martani ba kyau ba, eh, akan samu lokutan da ake buƙatuwa zuwa gare shi, amma ka sani shi mai da martani tamkar operation ne. In aka je wajen likita kai tsaye ba zai ce to a kwantar da mutum a feɗe shi a cire cuta ba, a'a, sai dai in ya zama ba yadda za a yi sai an yi fiɗar, to sai a ɗauki matakan yi. Amma ba ana zuwa za a ce to shikenan a tafi aje a yi tiyata ba, a'a. To shi ma mai da martani wataƙila sai an ga cewa ita ce kaɗai hanyar da idan an yin za a samu sararawa kuma addini zai ci gaba da tafiya. To kuma shi ma duk da haka sai a yi shi da ladabi. Amma abin da ya zama wajibi a wajen malami ba labarai ba.
Ka zauna kana karantar da mutane, amma ka cika su da labaranka da na mahaifanka da na iyalanka da na abokananka. Duk motsi ka ɗaya ka ce haka ran nan ma muna kaza, kwanaki ma da muka yi kaza, ran nan ma wane ya ce min kaza, wane ya kira ni ya gaya min kaza, wacce ta ce min kaza. To kuma shine za a hankalci Qur'ani da shi? A'a. Abin da ake so shine in aka ja ayar a gwada wa mutane me Allah yake nufi da ita. Manzala sama shine yayi aikin fassarar a aikace ko a magana, a ɗauko maganar manzala sama a haɗa. In akwai wata hikima a cikin zancen, a ɗauko hikimar a yi bayanin ta yadda za a iya ganewa gwargwadon manufar da ake so, la'allakum ta'qiluna, domin a hankalci Qur'ani. Saboda akwai dunkulallun maganganu, dunkulallun maganganu, saboda al'adar larabci ke yayi magana da dunkulalliyar magana. To wajen fasa ta sai an yi fashin baki. Akwai misalai waɗanda suna da wani abu da ya farar da su, to ya kamata a san misalan don a baje su a gane. Akwai sayan zance, magana ce ga inda ake daga nan za a nufi zuwa nan, misali daga gabar za a tafi yamma, to amma an nufi yamman ba a yi azanci ba, tunda daga gabar ne to sai a ɗan yi dama kaɗan kudu kenan, sai kuma a karkato a taho yamma. To yana da kyau a gaya mutane cewa sai da aka yi dama aka karkato aka yi yamma. Wata ran kuma ana so a isa zuwa ga wani itace ko bishiya, to sai a tsaya daga nesa sai a yi bayanin itace, to sai a yi bayanin cewa ga inda aka tsaya amma ga inda ake so a je. Duk ana samun irin wannan a Qur'ani. To su waye suke iya gane wannan? Malamai ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce to wayannan dai misalai ga sunan muna bugawa mutane su, amma ba kowa ne yake gane su ya hankalce su ba sai malamai. Su kuma malaman sun gane shi me za su yi? Sai su sanar da mutane. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Na'am. Na'am.
فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
To Allah ya ce lokacin da Ubangiji, ka ambaci lokacin da Ubangiji ya ɗau alƙawari tsakaninsa da waɗanda ya ba wa littafi, malaman ke cewa ku yi rantsuwa ko na rantsi na ɗora muku nauyi sai kun wa mutane bayani. Saka malamai bayani suke yi domin a haɗu a hankalci Alƙur'ani. Akwai bayanin wani Allah ya ba shi hikima da ƙwarewa a cikin takaitaccen lokaci zai iya isar maka da saƙon ka fahimta. Akwai kuma wani wanda sai ya ɗau dogon lokaci yana yin bayani, amma fa in ka fahimta ka gama fahimta ke. Akwai wanda in ya tashi sai ya haɗa maka da ɗan barkwanci kaɗan don ka gane. Akwai wanda sai ya yi maka faɗa don ka gane. Ko akwai irin salon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To shine ma'anar inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Mun saukar shi da shi wannan littafi a matsayin Qur'ani balarabe domin ku hankalci abin da yake cikinsa, ku fahimci ma'anoninsa. Akwai raddi akan wayanda suke mayar da Qur'ani wani abu daban, ya zama abin sana'a, ya zama abin siddabaru, ya zama abin sihiri, ya zama abin nuna, wato ya zama abin nuna taƙama da alfahari. Idan ya wuce ka karanta Qur'ani don ka samu lada ko ka koyar ko ka karanta shi don ka fahimta ko ka fahimta, to fa galibin abubuwan da ake yi da Qur'ani wallahi wasu suna yin abin da ba daidai ba. Kaga ana yin wani abu kamar hauka-hauka, kamar rashin tunani, rashin hankali, kamar kasuwanci kasuwanci. To duka masu irin wannan su ji tsoron Allah. Wannan ayar mayar musu da martani take, domin Ba a saukar da Qur'ani dan irin wannan ba. La'allakum ta'qilun. Wani lokacin zurfafawa ma cikin abin da yake ake zaton ilimi ne, alhali ko ba ilimi ne mai amfani ba, ba shi da daɗi. Domin sai na Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, an kawo masa ƙarar wani ana ce masa Abdullahi Sabir. Aikinsa kawai shine in ya tara mutane sai ya ce, a ina aya kaza? Sai a ce eh, an ji ta. To ai ta ci karo da aya kaza. Sai mutane su kasa yadda za su warware abu. Sai ce to ai aya kaza ma da ta ce kaza, to ai aya yana da kawo mutashabihat da zai rikikitar da mutane. Kaga in yanzu ne ai ta za a ce a aiwa ne yayi, aiwa ne yayi. Kamar wani yanzu ya ce ni ina kin rahamar Allah, ina san azabarsa. Sai kun rikice sai ce ai rahama Allah ɗin ruwan sama yake rufe, ai ruwan sama ya zo guduwa. To ina amfanin wannan abu da ai ka yi wa mutane magana mana da yaran da kowa zai iya ganewa. Sai ka zo kana wani wasu biye-biye, ka ce wa ina da abin da Allah ba shi da shi, sai an rikirkice ka ce ana nufin ina da iyaye da 'ya'ya, shi kuma Allah ba shi da iyaye ba shi da 'ya'ya. To me amfanin wannan? Yanzu duka aka yi aka gama, da kuma wanda ya ce jama'a shi Allah ba shi da iyaye ba shi da 'ya'ya, mu ko muna da iyaye muna da 'ya'ya, wannan ya ma fi ka cikin sauƙi ya fahimtar da mutane. To a Sayyidina Umar sai aka masa ƙara cewa wannan Abdullahi Sadiq din ga abin da yake. Sai Sayyidina Umar ya sa aka kamo shi, ya ce masa me sunanka? Ya ce ana Abdullahi Sadiq. Sai na Umar ya ce wa ana Abdullahi Umar, ni kuma ni ne ban Allah Umar. Ya sa aka ɗebo masa tsumagiya irin ta zarbar dabino, ya sa aka aske wa mutumin nan kai. Sai na Umar ya dinga tsula masa wannan tsumagiyar sai da ya fasa masa ƙiyarsa ta jike da jini. Mutumin nan yana ihu, sai na Umar ya ƙyale shi har sai da yake cewa ya amiral mu'minin, wallahi abin da yake yawo a zuciyata yake sa ni wannan abin yanzu na daina jin sa, in dai hukunta ni kake so kai na hukuntu. Na sai da Umar ya sa aka kore shi. Ba a yadda ka zauna kana shigarwa da mutane shubuhohi a cikin Qur'ani, da karantar da su su gane. Allah ya shirye mu, Allah ya gane da mu. Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, mu ne muke bibiyar mafi daɗi mafi kyawun labarai, idan mun bi sai mu baka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Al-qasas jam'u qissa, wal qissatu kuma asali ma'khudun ne min al-qassi, min qassa yaqussu, idan ka bibiyi abu. Me Allah ya ce ya Alaramma a game da ‘yar uwar Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Musa, me ta ce da ‘yar uwar Annabi Musa? Wa qalat
وقالت لأخته قصيه.
Yawwa, lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta ba da ɗanta aka sa shi a cikin akwatu aka jefa shi a ruwa, ta cika da damuwa. Wa qalat, sai ta ce li ukhtihi, da ‘yar uwar Annabi Musa, qussihi, bibi labarinsa. Kaga al qussihi annabi ma ta tabbi'i khabar. Haka Annabi Musa da shi da yaransa almajirinsa da suka fita neman malamin da aka tura Annabi Musa ya neme shi, shine Khadir alaihi salam, da suka manta kifinsu, a kifin ya kama gabansa ya tafiyarsa a cikin ruwa. Falamma jawaza.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Qala ara'aita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Na'am.
فاتخذ سبيله في البحر عجبا.
Qala zalika.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Mahallin shahidi kenan. Lokacin da Annabi Musa ya tambaye shi ina abincin mu, ina kalacen mu, sai ya ce aiko da muka zauna a bakin dutsen nan, to kawai sai shedan ya mantar da ni in tuna kifin, shi kuma kifin kawai sai ya kama gabansa. Sai Annabi Musa ya ce aiko abin da muke nema kenan. Dama an ce fa haythu faqattal huta fa thammahu, duk.
Duk inda kuka nemi kifin kuka rasa, to a nan wannan mutumin yake. Da aka fartar da sai suka koma ala atharihima, suna bin sawunsu, qasasan, suna bibiyar sawun, ya ce nan muka taka, to gobe nan, sai nan, sai nan, sai nan. Kaga qasasan ay muttabi'ina atharihima, suna bibiyar abu. Don haka alqissatu shine a bibiyi abubuwan da suka faru, a haɗa su a waje ɗaya su zama labari, shine alqissa ke. Idan tana da tsawo, in gajeriya ce kuma ana ce mata ukhususa, yar ƙaramar kissa, wanda kuma kissa ta samo asali ne tun daga tarihin ɗan adam, ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya, har ta zo mana cikin tarihin musulunci bayan zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai kissa ta addini, akwai kuma kissa ta rayuwa, wata galibi ana yin ta azube, wasu kuma ma sukan shigar da ita cikin waƙa, wanda har ta zama ma fanni daga baya a cikin fannoni na adabi, ana karanta ta, ana nazarinta. Tana da ƙa'idojinta da ladubbanta da kuma yadda ake nazarinta da kuma sharhinta. To nan kasancewar akwai kissosi masu tarin yawa, sai Allah ya ce ahsanal Qasas, mafi kyawun kissoshi. Ta yaya muke baka labarin mafi kyawun kissoshi? Bima auhayna ilayka hadha alquran, ay bi wahayina hadha alquran ilayka. Wannan qur'anin da muka saukar maka, a ciki muna baka labarin kissoshi, kamar yadda za mu baka labarin kissar Annabi Yusuf alaihi salam. Shi yasa malamai suka ce ai ahsanul qasasi min akhbaril umam al madi, na labaran al'ummatai da suka gabata. To shin kissar Annabi Yusuf ita ce ahsanul Qasas ita kadai, ko kuma gaba ɗaya kissoshin Alqur'ani sun kunsu gaba ɗayan su ne suke zama ahsanul Qasas? Ko shakkawa ba, duka wata kissa da Qur'ani ya ba da kissa ce mai kyau. Kuma a yanayin tsari na ba da labari ba a taɓa samun wanda ya iya ba da labari kamar Qur'ani. Ka ɗauko a rubutaccen tarihi da muke da shi ko rubutaccen adabi da muke da shi, sawa'un adabin Larabci ko kuma adabin yamma ko adabinmu na Hausa, ba a taɓa samun wani littafi na adabi da ya shiga salo na ƙwarewa wajen ba da labari irin Alƙur'ani ba a taɓa samu. Kai sai yanzu ne ma duniyar adabi take karkata zuwa ga wani tsari da asali Ƙur'ani ne ya fara haska shi. Da in za a baka labari, to farowa ake daga farkon labarin a taho, ba a kyala komai sai an yi bayani. Da can haka ake yada labari. Yanzu bari ba ku misali. Idan ka ɗau Iliya ɗan mai ƙarfi, ko ka ɗau Ruwan Bagaja, ko ka ɗau Magana Jari, za ga duka labarai ne wanda tun daga farkon gida har zuwa ƙarshen gida ake a ƙare. A haka zalika idan ka ɗauki tsofaffin kissoshi irin na su labaran da da na yanzu, irin su Alfu Lail wa Laila, wasu ma kissosi ne mahbuka, duk saƙa su aka yi. Haka na Turanci, idan ka ɗauki collection na Shakespeare, abin nan William Shakespeare, da irin su Victor Hugo, da irin su Jean-Jacques Rousseau, da sauran manya-manyan marubuta da suka yi bayani, su Harry Potter, za ka ga asali tsofaffin labarai haka ake tafiya. To amma yau da gobe, yau da gobe, sai ya zanto tunda ita kissa in za a ba da ita doguwa, to tana kunshe da waɗansu abubuwa guda uku. Na ɗaya, sai ana hakaito abin da ya faru a gida, shine abin da ake kira scene. To da gidan wane, da gidan wane, da gidan wane, kama a fina-finai irin na da, su suke haɗuwa sai su ba da episode. Su suke haɗuwa scene da scene da scene suke haɗuwa su ba da episode. Shi kuma episode ɗin sai haɗu ya ba da series na labarai. To yau da gobe sai duniyar labari ta canja, sai ya zama sai a datso maka labari daga tsakiya kawai, a yi ta tafiya a hankali, sai a ta warware maka matsalar, sai ka gane farkon. To wannan usulubin Qur'ani ne, kuma an gane cewa ita ce kaɗai hanya da za a iya fusgar hankalin mutum a sa masa shauƙin abin da aka bari a baya. Sai duk daga baya aka gane wannan, sai zanto ma wa'yansu da ba mu ba sun fi mu amfana da abin da mu ya kamata a ce mun amfana da shi. To Qur'ani ahsanal Qasas ne. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wannan kyawun da Allah ya faɗa ya'udu ila al-qasasi la ila al-qissati. Yuqalu fulanun hasanu al-iqtisasi lil hadisi, ay jayyid as-siyaqati Lahu wa qila al-qasas laysa masdaran bal huwa fi ma'na al-ismi, kama yuqalu rajul, kama yuqalu Allahu raja'una wa marjuuna. Fal ma'na ala hadha nahnu nukhbiruka bi ahsani al-akhbar. Mu ne za mu baka labari, mu karanta maka labaran da suka fi kowane labarai. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ci kansa da rahama, kamar da ke cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 17, a ƙarƙashin yana fassara abin da wannan ayar ta kunsa, yake cewa qad qila innahu masdar ahsan al-qasasi, mafi kyawun labarai, an ce wannan masdari ne. Wa qila innahu maf'ulun bihi, wal qawlan mutalaziman, lakin as-sahiha anna al-qasas maf'ulun bihi. Abinda ake nufi da al-qasas a nan, mafi kyawun abun ba da labari, mafi kyawun abun ba da labari, kama fi lafaz al-khabar wal naba, ay al-mukhbar bihi, al-munabba'u bihi, wal isti'mal yadullu ala dhalik, ila akhir ma dhakara Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yake cewa al-muradu al-kalam alladhi huwa ahsanu al-qasasi, duk zancen da za mu gaya maka to shine mafi kyawun, mafi daɗin zance. Kasancewa Qur'ani mafi kyawun zance, mafi daɗin zance, yana bayyana ta hanyoyi daban-daban. Na ɗaya, gaba ɗaya babu ƙarya a cikin shi, yayin da kuma duk wani labari sai an haɗa da ƙarerai sannan ya maka daɗi. Yanzu ka duba fim ɗin da aka yi na tarihin Annabi Yusuf, ai bai zama fim ba sai da aka haɗa da waɗansu abubuwan da ba su faru ba, amma ɗan adam zai saƙa su sannan ya ce sun faru, sai a ɗan ji daɗi tukuna. Duk fim ɗin za a yi to sai an shigar da ƙarya a ciki, sai an ɗauko wata an ce matar wani ce, kuma alhali ba ita ce matar tasa. Shi kuma Alƙur'ani duka gaske ne. Sannan na biyu, ba tufka da warwara ko kwan baya, domin yanzu tun da aka baka labar kissa Annabi Yusuf ma, sunansa kaɗai aka ambata, amma duk wanda za a faɗe shi sai dai a faɗi ko dai social title ɗinsa, kamar a ce ikhwatu Yusuf, a ce babansa, a ce mahaifiyarsa, ko a bashi political title ɗinsa, kamar a ce Imra'atul Azizi. Ita kuma an ce mata Imra'atul, ba ma a ba faɗa maka sunanta ba, kawai an ce maka mata. Mata ko kaga wannan social title ne. Sannan shi ko political title shine wannan, ko kuma inna rududu a ce wa qala niswatun fil Madinati, ba a ce da wance da wance da wance ba, kan ma wata ta ji da sunanta ta ji ba ta ji daɗi da ta fito sunanta ya fito a wannan ɓangaren ba. Hatta ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin ba a faɗi kowa ba. Za mu zo mu ji wasu sun shiga sun fita, sun shiga sun fita, sun har haɗo da Isra'iliyat. An ce akwai Yahuza, akwai Bunyamin, akwai Raubin, akwai Ra'aya, akwai Sham'unu, akwai Lawi, haka da aka faɗi sunansu, amma shi Qur'ani dai bai faɗa ba. Da haka ya zama ahsanul Qasas kenan. Sannan na uku, gabaki ɗaya babu fasha a cikin Alƙur'ani, saboda ba ɗan adam ne ya yi ba, ballantana ya karkata zuwa ga wani maili nasa. Yanzu littafin da har yanzu ba a samu littafin da ya fi kowane littafi yaɗuwa a duniya a cikin littafin da mutane suka rubuta kamar sa ba, shine littafin Dan Brown, shine The Code of Da Vinci ko The Da Vinci Code. Ana yin littafin, kafin ka ce mai wannan an sayar da kwafi ya fi miliyan 20. Kankace mai wannan, a ɗan taƙaitaccen lokaci aka haramta littafin a Italy, a Vatican, aka haramta shi a Lebanon, aka haramta sai da shi a kaza da kaza, saboda ya irin abin da suka cewa ya disturb the world, ya damu duniya. Amma littafin fa bai zama littafi ba sai da ya ƙunshi manya-manyan ƙarairayin da ba a taɓa yin su a tarihi, shine Shifratu Da Vinci. Kuma ƙwarewar shi Dan Brown a wajen iya tsara zancen, har sai ya sa maka a cikin zuciyarka kamar abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, cewa Annabi Isa ya taɓa yin aure kuma har an haifa masa ‘ya, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Littafin ya rubutu, dama ya iya rubutu, shi ke da Angel and Demons, Al-Aljin wa Shayatin, yana da waɗansu littattafan bayan nan. Amma daga ƙarshe zai ɗauke kai ka zuwa ga ɓata ne, ba shari'a ba. A dan mu ba Kiristoci ba ne sai ko Kiristanci ƙarya, haka za mu masu ƙarya ba. Annabi Isa bai yi aure ba, abin da Dan Brown ya faɗa a cikin littafinsa ƙarya ce.
Don haka zai misleading ɗinka, zai kai ka zuwa wani waje da ba. Amma shi Ƙur'ani, har waɗanda ba musulmai ba in suka biyo Ƙur'ani, ba zai taɓa kai su inda ba daidai ba. Saboda haka shi yasa ya zama ahsanul qasas. Sannan kuma yana haɗa zuciyarka da mahaliccinka. Sannan kuma Ƙur'ani bai taɓa ƙunsar batsa ko wani abu ba. An yi, an yi, an yi a fito da abin da za a yi intiƙarin Ƙur'ani. Yanzu a cikin Bible akwai ayoyin da ba za su karantu a ko'ina ba, sai dai mutum ya karanta su ya maza maza ya rufe zuciyarsa kuma ya ɗan sassauta a wajen sharhi, saboda a ciki akwai maganganu waɗanda a haka dai mutum mai kamewa bai kamata yi su a gabansa da kansa ko wani abu makamancin haka. Yanzu ko fim kake kallo, akwai fim ɗin da akwai scene ɗin da ba za ka iya ganin sa a gaban kowa ba, amma shi Ƙur'ani a ko'ina zai karantu, a gaban kowa zai karantu, ba batsa a ciki ko ɗaya. Sannan kuma ba sakarci a ciki, domin akwai ba wata magana da in an faɗa za ta ɓata maka rai ka ji dama ba a faɗe ta. Amma mafi yawancin littattafai in ka bincika sai ka ga akwai wani waje da gaskiya ba a kyauta ba, da ba haka aka yi. Sannan kuma babu wani tasiri na wani ɓangare da aka ƙyale wani ɓangare. Ƙur'anin nan ya dace da 'yan birni, ya dace da na ƙauye, ya dace da na da, ya dace da na yanzu, ya dace da masu karatu, ya dace da wanda ba su da zurfin karatu, ya dace da ƙwararru a wasu fannin, ya dace da ƙwararru a wasu fannin daban-daban. Saboda haka ya zama ahsanul qasas. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare da a gare, cewa wata rana Sayyidina Umar ya zo da wasu takardu. Ashe ya ga littafin ahlul kitabi ne, sai ya kwafo wasu abubuwa. Manzo Allah sama yake ce masa, "Wa'annan fa me a hannunka?" Yace, "Ya Rasulullahi, wa'ansu an ayoyi ne na gani na kwafo su daga cikin littafin ahlul kitabi, sai mu ƙara akan ilimin mu." Manzo Allah sama yake cewa, "Amutahawwikuna antum?" Kai, manzo Allah sai da ya tara huɗu ba ya ce, "As-salatu jami'a." Yace mutane sai su ɗauko littafi nau'in su mutane su dinga cewa sun samu wani littafi. Amutahawwikuna antum alam atikum biha bayda'a naqiyya? Ban zo muku da wannan addinin fari tas mai tsafta ba? Yace to in kana takamar littafin na Annabi Musa ne, to da Musa ma yana da rai, kaji manya, law kana Musa hayyan, saboda magana ce ake yi ta girma, ba ma za a ce law kana nabiyullahi Musa ba, ai an san annabin Allah ne, amma wannan mawqifi ne na jazala, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i.
Allahu akbar.
Har sai da Sayyidina Umar ya yi maza maza ya sauko ya matsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya." Sannan za su ma ya dawo, saboda a lokacin ba wai haramun ne karanta littafin ahlul kitabi ba, amma a lokacin sako yana sauka. An aka kyala mutane su dinga karanta littafin ahlul kitabi a lokacin, sai a kasa tantancewa tsakaninsu da Qur'ani. Wani ma sai ya iya zaton wani abin na ahlul kitabin kamar Qur'ani. Da haka Qur'anin mu shine ahsanul qasas, ahsanul qasas. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran, da irin wahayin da muka yi maka na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Duk da cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kafin mu yi wahayin wannan alqur'ani zuwa gare ka, lamina al-ghafilina, abin da ya kunsa na labarai da tarihi baka san shi ba. In an ce al-ghafilu shine wanda idan aka kawo masa abin bai san shi ba, to ghafala anhu kenan, wanda abin bai ma zo tunaninsa ba. Ma'ana kafin mu sauka maka da wannan alƙawarin baka san labarin Annabi Yusuf ba, amma yanzu gashi har kana cewa shine al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, har ka gaya wa sahabban ka ma, kuma su ma sahabbai suka gamsu suka yarda cewa Annabi Yusuf shine Karim ibn Karim ibn Karim ibn Karim. Wata rana sai na Umar yana fada yana karɓar saƙonni, yana ba da saƙonni, sai aka ce sai ga wani bakauye nan ya zo, sai ta yi ista'zinu libnil kurama, ku je ku ce ɗan gidan manyan mutane yana so a bashi izini. Sai na Umar ce a ce ya shigo. Sai ko ga bawan Allah nan ya shigo. Sai na Umar ya ce man antu, waye kai? Ya ce ni ne wane ɗan wane ɗan wane, sai da ya jero iyayensa har zuwa jahiliya kusan kakanni 10. Sai na Umar ya ce kai ne Yusufu?
Ya ce a'a, ba ni ba ne. Kai ne Yaqubu? Ya ce a'a, ba ni ba ne. Kai ne Ibrahimu? Ya ce to a bashi kashi wannan mutum. Ya ce kai kaskantacce ne, dan gidan kaskantacce, dan gidan kaskantacce. To manzo Allah ya gaya musu cewa al-karim ibn al-karim ibn al-karim shine Annabi Yusuf. Saboda tawalu na manzo Allah sama, saboda zuciyarsa ta cika da ƙaunar Annabi Yusuf, yewa Annabi Yusuf adalci. Manzo Allah shine shugaban kowa, ya ce ana sayyidu waladi Adam wala fakhar. Amma ya ji wasu suna cewa manzon Allah shine babba dan babba dan babba dan babba. Manzo Allah ya ce qulu bi ba'd qawlikum. Kun ga in za ku yi magana, ku dan samu dai wani sashe na magana ku ku faɗa. Manzo Allah ce wannan da aka ce masa wa shi bai girma dan masu girma dan masu girma, ya ce wannan Yusuf kenan. Amma duk da haka da manzo Allah sawa da Annabi Yusuf akwai gani. Yasa wani mawaƙi ke cewa annabawa ka zarce su, mursalai duka ka shafe su, da za a ɗau matsayin dukkansu da naka ɗai da za a gwada su, nasu ba za ya yi rinjaye. Ya tashi kawo muƙarana yake cewa don duban Yusufu mataye an same su kamar sun maye, duk sun yayyanke hannaye, dukkan Yusufu ba ɓoye-ɓoye, bai fi rabinka abun kyawu ba.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ce wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Lokaci yayi, kada mu gafala, sai mu tsaya a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Zuwa gobe sai mu dora mu ci gaba da tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.